Littafin Jeji Girl kashi na 11. Dukansu saukowa suka yi suna ƙarewa wannan sunƙurun kallo, musamman su Ya Mahmud da ba su taɓa shigowa ba. Bayan duk sun ɗauki abun buƙatuwarsu ne suka nausa cikin jejin, wasu cikin tsoro da fargaba, wasu kuwa zuciyarsu a bushe irin su Oga Irfan kenan. Sai mu ce Allah ya fito da su lafiya, Allah ya ba da sa'a. Tafiya suke sosai cikin jejin suna nausawa. Cikin taku a hankali suke nausawa, su dai su Dr. Mahmud bai bin su kawai suke yi suna mamakin wannan mugun jejin da suke shigowa kamar ba za su rayu ba. Tafiya suka yi mai nisan zango amma sun kasa gane a ina ne wannan yarinyar take. Gabaki ɗaya sun jigata domin har dare ya fara yi amma ba su gano komai ba, domin duk hanyar da suka bi suna tunanin za ta kai su ɓangaren tekun take sai su ga ba haka ba ne. Sun ɓullo wani lungu, abun da ya fara tsoratar da Munir da su Dr. Mahmud kenan. Wani lungun suka shiga mai duhun gaske wanda ba sa iya ganin ko tafin hannunsu. Cikin ɗan ɗaga murya Ya Mahmud ya ce, "Wai Irfan, ina ne kuke son kai mu cikin wannan daular mutuwar ne?" Kamin Irfan ya bashi amsa, da sauri Fadil ya ce, "Ya Mahmud, wallahi ina gama mutuwa za mu yi, amma ka yi magana a hankali. Kar ka kira mana ruwa domin a ƙa'idar wannan jejin ina ga ba a magana da ƙarfi." Kamar ya ba a magana? Ƙasa ƙasa ake magana. Ka faɗa abun da ka yi niyya, sabida motsin takun tafiya da ya ji ya sa shi yin shiru. Duhu dulun, babu alamar motsin komai, ganin komai ba abun da suke gani sai dai motsi. Sun yi tunanin haska tocunan wayansu amma ina, saboda tsoro da fargaba sun kasa. Gabaki ɗaya tsif suka yi suna sauraron wannan takun domin kowacce dabbar ce take yi to tabbas ba ƙarama ba ce. Gabaki ɗaya sun yi jigun-jigun suna jiran abin da zai biyo baya. Su Munir kuwa in ban da rawar ɗari ba abin da suke yi shi da Dr. Nasir abokan Ya Mahmud. Gabaki ɗaya sun shiga ɗaimuwar wannan ɗaimuwar shi ake kira da a dake ka a hana ka kuka. Ga duhu, ga rashin magana, ga kuma rashin sanin inda za su nufa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan addu'o'in ne kawai Ya Mahmud ke yi cikin tashin hankali kuma babu damar buɗe baki balle a yi da ƙarfi. Sun ɗauki lokaci a wurin kamin su daina jin wannan motsin ɗin ya ɗauke. Nisawa Fadil ya yi zai yi magana kenan Dr. Nasir da Hafiz suka ɗaga ƙafarsu da zummar tafiya. Ai wani mugun gumi da suke ji yana karyo musu har numfashinsu sabida razana. Shi ma Fadil ɗin ya faɗa cewa shi ma bai ce komai ba. Ƙugin nan kuwa sai ƙaruwa yake yi kamar zai ɗaga wurin kuma ba su san daga inda yake fita ba. Ga dukkan alamu ba dabba ɗaya ce ke yin shi ba, suna da yawa. Wani irin mirɗewa cikin Dr. Nasir ya yi cikin tashin hankali ya ce, "Inna lillahi, Dakta, cikina wallahi gudawa nake ji," ya faɗa Dr. Mahmud a kunne. Ido Dr. Mahmud ya zaro shi ma a kunne ya ce, "Tabɗijan, to ya za mu yi kenan Dokta?" Dr. Kasim, Dr. Nasir ya ƙara magana suka ji shashshekar kuka kamar za a fashe. Cikin sauri Irfan ya saka hannu ya janyo mai sanyin kukan domin ya gano ko wane ne.
Kafin ya kawo musu bala'i. Ya yi saurin toshe bakin shi yana yin ƙasa da murya. A hankali ya ce, "Me kake yi haka ne Munir? So kake yi wannan kukan naka ya kashe mu ne ko me? Wallahi suka ji kukanka to a kanka za su fara komai. Menene ina gaya ma?" Ido ya ƙwalalo waje cikin kuka ya ce, "Shikenan kun kashe mu Irfan. Wallahi gidan mutuwa ne kuka kawo mu bayan kun ga da ƙyar muka sha a wancan lokacin." Kamin su bashi amsa suka ji ƙugin nan na ƙaruwa sosai kana ɗazu. Saboda ɓuruntun da ake kamar za a tada wurin gabaki ɗaya. Suka ji dukkansu kamar ruwa ya cinye su saboda azabar tsoro da razanan da suke. A taƙaice dai a nan suka kwana a wurin nan gabaki ɗaya sabida tsoro da firgici. Gabaki ɗaya ba wanda ya runtsa a cikinsu har inda aka yi abun da ba wani motsin kirki da suka ƙara yi gabaki ɗayansu. Idan kana son rayuwanka, in kuma ba ka so to ga fili ga mai doki, kana motsi wallahi sai dai gawanka. Gawan naka ma ba zai zo da kyau ba. Sai da gari ya waye har haske ya fito ba su sani ba sabida wurin kamar sunƙuru ne, ko da rana ba ka ganin haske. Balle dare. Hafiz ne ya ɗan ɗaga kanshi sabida wuyan shi da ya ɗan riƙe ya ga haske. A hankali ya ƙara walo idonsa cikin hasken bishiyar da yake gani wurin. Cikin sauri ya taɓo Irfan domin shi ne a kusa da shi, yana nuna masa wurin. Shi ma kuwa ya gani haka ya sa suka motsa a hankali duk da ƙafafuwansu duka sun ƙangale, jijiyoyinsu sun ƙulle saboda tsayuwar da suka yi sun kwana a tsaye. A hankali ya bi wurin da kallo kafin ya fara tafiya yana nufar wurin. Yana zuwa ya ɗan yaye ciyayin kaɗan, ai kuwa sai ga haske ya bayyana alamar gari ya jima da wayewa. Juyowa ya kalle su kana ya yi masu alamar su zo da hannu. A haka suka shiga takowa jiki ba ƙwari suka nufo shi, shi kuwa ya yi hakan ya yi kusa ficewa daga wannan sunƙurun. Sai a lokacin suka shiga sauke ajiyar zuciya suna mayar da numfashi, idanuwansu kuwa sun yi lufu-lufu kowannen saboda firgici da rashin bacci. Ya Mamun ne ya ce, "To yanzu gashi mun makara ba sallar magariba, isha ga kuma asuba duka sun same mu a hanya. Yanzu ya za a yi? Ya kamata mu yi sallah domin kun san ba zai yiwu mu yi ta tafiya a cikin jeji haka ba sallah ba." "Gaskiya kam," Hafiz ya faɗa yana ɗan yamutsa fuska kana ya ci gaba da faɗar, "To amma wallahi amfani da ruwan jejin nan akwai haɗari, sai dai mu nemi sahara mu yi taimama in dai ba yarinyar nan muka gani ba. Tab da Allah yanzu dai mu yi wa kanmu mafita don Allah. Mu koma gida kawai tunda ba mu ganta ba," Munir ya faɗa. So kuke yi Baba ta tsine mana kenan in muka koma babu yarinyar nan? Ai mun neme ta kuma ba mu kalle ta ba. Cikin kaɗuwa Dr. Nasir ya ce, "Akwai matsalar da tafi wannan." Kamin su yi kana ba su aune ba kawai suka ga wata ƙatuwar baƙar damisa a gabansu tana buɗar baki da shirin farmakansu. Bayanta kuma kuraye ne masu son lashe mutum a lokaci ɗaya. Tuni Dr. Nasir ya saki zawon da yake riƙewa tun daren jiya, sai gumi yake keto mishi ta ko'ina, ƙafafuwan shi na kyarma. Munir kuwa zubewa ya yi a wurin sumamme shi da wasu abokan tafiyarsu biyu. Dr. Mahmud kuwa ƙamewa ya yi wuri ɗaya yana kallon wannan miyagun dabbobin. Haka ma Irfan da Hafiz kallonsu suke yi, amma ga dukkan alamu su babu irin mugun tsoron nan a tare da su. Kallon kallon suka yi tsakaninsu su da wayannan halittu masu haɗarin gaske suna shirin tarbansu ko da me suka zo.
Guje suka yo kansu suna hargagi suna ƙarasowa. Kamin su ƙaraso sai ga wani tsohon zaki ya fito shi ma da gudu yana nashi gurnanin. Nan take jeji ya kaure da hargitsi da gunjinsu. Ya yo kansu Irfan da son ba masu Irfan kariya, inda kuma zakin nan ya hanƙayo kansu Irfan tare da watsar da su gefe ɗaya, kana yana haƙi tare da wani kalar gurnani alamar gargaɗi a tare da su. Yana yin gaban su Irfan ta baya yana ja da baya-baya alamar ana son ba su kariya ne. Aiko wannan damisar da muƙarrabanta suka shiga ja da baya suna lasar baki har suka ɓacewa ganinsu baki ɗaya. Wayanda ke cikin hayyacinsu da kallon mamaki suka bi wannan zakin, ba su ƙarasa shiga mamaki ba sai da suka ga ya saka baki yana jan wani ƙyalle da Irfan ya ɗaura a hannun shi. Ya riƙe ƙyallen sosai da bakin shi, kana ya juya ya shiga tafiya. Kallon juna suka yi kamun su bi bayan Irfan, domin tuni ya bi zakin tunda ya gan shi. Wasu daga cikin wanda suka farka suka ɗauki wayanda ba sa hayyacinsu, kana ya Mahmud ya riƙe hannun Dr. Nasir duk da bai san halin da yake ciki ba. A haka suka shiga bin bayan wannan zakin. Tafiya suka yi mai ɗan nisa suna shiga lunguna kamun suka ƙaraso bakin wannan tekun inda muhallin yarinyar yake. Amma tun da suka dumfaro wurin kamin su ƙaraso zuciyar Irfan ke tsinkewa sai lugudan tara-tara yake yi, sai da ya saka hannun shi ɗaya ya danne saitin zuciyar har suka zo bakin bishiyar nan babu yarinyar. Cikin mamaki zakin ke bin wurin da kallo domin ya san ba ta da lafiya kuma in ba gwaggon birin ba ba wanda zai ɗauke ta. A nan gashi kuma yanzu suka rabu shi da gwaggon birin amma bai gansu tare ba. Dama abin da ya sa ya kawo Irfan wurin ya gan shi ne kuma ya san zai iya taimakonta ta samu lafiya. Wannan ne dalilin da ya sa ya kawo shi domin ya san ba zai cutar da ita ba kuma ba zai ɗauke ta ba. Shi ma Irfan ɗin tunanin da yake yi kenan, to ina ta je, ko lafiyar ta ƙalau, ko ta shiga farauta ne kamar yadda ta saba. Shi dai wannan zakin bai yarda da rashin ganinta ba, haka ya sa ya riƙa bi ƙasa yana shinshinar sawun da ya gani na ƙafar mutane wurin. Aiko Irfan ma ya ankara da abin da zakin ya gani da kuma bibiyar sawun da ya yi. Cikin sauri shi ma ya bi bayan shi. To fa Irfan ya tafi. Irfan ya fi Hafiz ya bi bayan Irfan masu baya ya yi cikin sauri ba tare da su ya Mahmud sun ankara ba. Tafiya suka yi sosai suna bibiyar sawun can suka hangi wasu mayagun arnan jeji sun kai su takwas, shi a gefe ga biyu a duƙe a ƙasa ba su san me suke yi ba. Sai da suka kusa ƙarasowa gun da suke kana suka fahimci ita ce a ƙasa, ɗaya ya danne ta, ɗaya na neman yi mata fyaɗe. Ido Irfan ya zaro cikin tashin hankali da azabar zuciya ya nufe su a guje, wanda shi ma wannan zakin hakan ne ta kasance. Da mugun gudu suka yi riga-rigen isa wurinsu, inda Irfan kana ya ƙarasa da mugun gudu ya finciko kowannensu wayanda suka danne ta ya yi wulgi da su cikin tafarfasan zuciya yana huci yana fisgo su. Zakin nan ya yi layya da ɗaya, ɗayan ko Hafiz ya saka mishi AK-47 ya halbe shi. Ganin haka ya sa sauran suka ruga a guje suna neman ceton ransu. Shi ko Irfan dukawa ya yi gun yarinyar amma cikin sauri ya ɗauke kanshi sabida duk Yaga mata kaya gabaki ɗaya, rabin nonuwanta a waje, ga cinyoyinta santala-santala duk sun bayyana, saman maranta ma haka, har sumar wurin ya ɗan bayyana. Cikin hanzari ya cire rigarsa ya saka mata, ganin ko motsi ba ta yi ba wurin rigar ne ya ga yadda hannunta ya yi gabaki ɗaya ya kumbura, ƙiris yake jira ya fashe, ya yi ukun yadda yake, ga kuma jini da yake zuba a inda. Allah sarki, duka-duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai.